Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, dan Allah ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon nan dangane da sababbin 'yan bindiga da suka ɓullo a jihar Sokoto, waɗanda suka fara rabawa matasa naira miliyan ɗai-ɗai domin ɗaukar su aikin ta'addanci tare da hallaka al'umma. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking in wannan ne farkon zuwanka wannan tasha tamu mai albarka. Dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna ƙararrawa, sannan kai sharing na wannan bidiyon domin al'umma su san halin da ake ciki. Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bayan fama da tashe-tashen hankula da kuma ta'addanci da hare-haren 'yan bindiga da yankin arewacin Najeriya ke fama da shi, musamman yankunan jihar Sokoto, Katsina, Zamfara da sauran jihohin arewa, wata sabuwar ƙungiya mai suna Lakurawa ta danno kai a yankin jihar Sokoto yayin da ta fara rabawa matasa naira miliyan ɗai-ɗai domin shiga ƙungiyar ta ta'addanci. Waɗannan al'umma ba mu san me suke nufi da yankin arewacin Najeriya ba. An zo an kimsa mana talauci ta ƙarfi da yaji ta wannan ɓangare, sannan kuma an zagayo ta ɓangaren nan ana ƙoƙarin rabawa matasanmu kuɗaɗe domin su haɗu mu taru mu durƙusar da yankin da muka fito, wato yankin arewacin Najeriya. Wannan al'amari dai a iya cewa abin takaici ne, domin ana amfani da talaucin da aka kimsa mana domin ɗaukar mu nauyin ci gaba da rusa kanmu da kanmu. Wannan al'amari kuwa anya za a ga daidai? Duba da yadda kowane yankuna suke samun ci gaba da kuma haɓaka harkar ilimi da kiwo da duk wani tattalin arziki da ke haɓaka ko taimakawa wajen haɓaka tattalin arziki na kowane yankin. Mu kuma ana amfani da yawanmu da kuma rashin haɗin kanmu na mutanen arewacin Najeriya ana ƙara farraƙa mu. Yanzu ka duba, za a ɗauki nauyin ɗan arewa domin a rusa arewa. Wannan al'amari anya kuwa za a ga daidai? Jama'a, ya kamata mu gyara, domin kuwa wani malami ya yi maganar cewar da an yi matsala da an faɗi, kowa in ya tashi faɗar matsalar Najeriya yana cire kansa. To ya kamata fa ɗan uwa ka gyara, ni ma na gyara, mu haɗu mu gyara, domin babu wanda zai gyara mana yankinmu, mu za mu gyara da kanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, mu sa yankin arewacin Najeriya a cikin addu'a, domin wannan al'amari dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, don Allah ku yi sharing kuma ku rubuta comment, ku faɗi ra'ayinku dangane da wannan al'amari da yake shirin faruwa, wanda sai dai mu ce Allah ya tsare ya shiga tsakanin nagari da mugu.